Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaba Trump tare da shugabannin hukumar leƙen asiri sun ce babu wata matsala a lamarin da aka samu na sakin bayanan sirrin ƙasar bisa kuskure ga wani ɗan jarida a dandalin tattaunawa ta shafin sada zumunta. Ana gudanar da zanga-zangar ƙin jinin Hamas a arewacin Gaza, zanga-zanga mafi girma tun bayan harin da aka kai Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta damu matuƙa da yawan fararen hula a Sudan da kuma harin da aka kai kasuwa a yankin Darfur. A Najeriya, gamayyar wata ƙungiya ta Coalition for Democracy and Development mai rajin tabbatar da dimokuraɗiyya ta yi kira ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta sanya wa jihar Zamfara dokar ta ɓaci na tsawon watanni 6.
Sai dai in kira suke yi ga ita gwamnatin tarayya ta ayyana wa kanta dokan ta ɓaci, domin matsalar tsaro matsala ne da ke hannun gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ke da soja, gwamnatin tarayya ke da 'yan sanda, gwamnatin tarayya ke da DSS.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labarin duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Shugaba Trump tare da shugabannin leƙen wato hukumar leƙen asiri sun ce babu wata matsala a lamarin da aka samu na sakin bayanan sirrin ƙasar a bisa kuskure ga wani ɗan jarida a dandalin tattaunawa ta shafin sada zumunta akan shirin kai hari Yemen. Shugaban na Amurka ya ce kuskure ne, kuma har yanzu yana tare da mai bashi shawara a harkokin tsaro Michael Waltz, wanda ya ƙara ɗan jaridar a cikin dandalin tattaunawar. Shugaban hukumar leƙen asiri ya shaidawa kwamitin majalisar dattijai cewa ba a bayyana bayanan yaƙin ba da kuma sunayen jami'an da za su yi aikin tsaro. Ana gudanar da zanga-zangar ƙin jinin Hamas a arewacin Gaza, zanga-zanga mafi girma tun bayan harin da aka kai Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba a shekara ta 2023. Ɗaruruwan Falasɗinawa ne suka hallara. Hotunan bidiyo sun nuna yadda matasa ke ihu yayin da wasu mutane fuska a rufe ke ƙoƙarin tarwatsa masu zanga-zangar da bindigogi. Zanga-zangar na zuwa ne kwana guda bayan da mayaƙan Falasɗinawa suka harba rokoki Isra'ila. Fadar White House ta ce Rasha da Ukraine sun amince za su daina kai hare-hare Bahar Aswad, sannan za su yi aiki tare don tsagaita hare-hare a cibiyoyin makamashi. To sai dai Kremlin ta ce jiragen ruwa za su ci gaba da zirga-zirga da zarar an ɗage takunkumi daga bankunan Rasha masu hada-hadar abinci da taki tsakanin ƙasashe. Shugaba Zelensky ya ce yarjejeniyar bata bayyana abin da zai biyo bayan wanda ya karya yarjejeniya ba. Ya ƙara da cewar zai nemi taimakon Amurka akan duk wata karya ka'ida da Rasha za ta yi.
The Ukrainians, the agreement that they've got is that the United States will
Wakilin BBC ya ce yarjejeniyar da Ukraine ta nema ita ce Amurka za ta goyi bayan musayar fursunonin yaƙi da sakin fararen hula da ake tsare da su, da kuma yiwuwar dawo da yara ƙanana da aka mayar Rasha 'yan asalin Ukraine. An sanar da yarjejeniyar bayan jami'an Rasha da Ukraine sun gana da jami'an Amurka a Saudiya, amma kuma a lokuta daban-daban. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Turkiyya ta ce sama da mutane 1,400 aka kama masu hannu a zanga-zangar da ta mamaye ƙasar tun makon da ya gabata. Zanga-zangar ta ɓalle ne bayan an kama babban ɗan adawar shugaba Erdogan, Ekrem Imamoglu, bisa zargin cin hanci. Daga cikin waɗanda aka kama ɗin akwai 'yan jarida da lauyoyi. Yayin da Mr. Erdogan ya bayyana zanga-zangar a matsayin mugunta, 'yan adawa da ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan adam sun zargi 'yan sandan Turkiyya da amfani da ƙarfi kan masu zanga-zangar.
They are allowing CHP leaders, main opposition party leaders, to
Mustapha ɗaya ne daga cikin masu zanga-zangar, ya ce suna barin shugabannin CHP, babbar jam'iyyar adawa, su jawabi a kan titi na sa'o'i kalilan, amma kuma suna amfani da ƙarfi akan masu zanga-zangar kowanne dare. Babbar jam'iyyar adawa CHP ta ce za ta sauya salon zanga-zangar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta damu matuƙa da yawan fararen hula a Sudan da kuma harin da aka kai kasuwa a yankin Darfur wanda ya kashe gwamman mutane. Ƙungiyoyin kare haƙƙi da ke sanya ido sun ce sojoji sun yi lugudan wuta a kasuwar Tora a ranar Litinin. Bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna yadda hayaƙi ya turnuƙe shaguna da kuma yadda gawarwaki suka ƙone ƙurmus.
A military spokesman denied responsibility. He said the army attacked legitimate hostile targets, not civilians.
Wakiliyar BBC ta ce kakakin sojoji ya karyata ɗaukar harin, wato ɗaukar alhakin harin, ya kuma ce sojoji sun kai hari yankunan da abokan gaba suke amma ba kan fararen hula ba. An zargi dakarun RSF da kaiwa masallaci hari a Khartoum, al'amarin da ya sanadin mutuwar akalla mutane biyar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Shugaba Trump ya nuna babu wata matsala a lamarin da aka samu na sakin bayanan sirrin ƙasar a bisa kuskure ga wani ɗan jarida a dandalin tattaunawa ta shafin sada zumunta a kan shirin kai hari Yemen. Shugaban ya ce akasi aka samu kuma ba zai tuhumi mai bashi shawara akan harkokin tsaro ba, Michael Waltz, da ya sa ɗan jarida mai suna Jeffrey Goldberg a dandalin tattaunawar. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Duk da cewa shugaba Trump ya nuna goyon baya ga mai bashi shawara kan harkokin tsaron ƙasa, shugaban marasa rinjaye a Majalisar Dattijan Amurka Chuck Schumer ya buƙaci a ƙaddamar da bincike kan yadda aka sa ɗan jaridan a dandalin na sada zumunta, inda ake tattauna maganganu masu muhimmanci kan kai hare-hare da bayanan sirri. Jim Himes ɗan majalisar Democrats ne kuma babba a kwamitin ayyukan bayanan sirri a Majalisar Wakilan Amurka. Ya faɗa BBC cewa wannan zagon ƙasa ne kan tsaron ƙasa wanda bai kamata a lamunta ba.
What we saw, of course, with this Signal scandal is the most senior national security officials in the United States over a barely secure, I don't want to say insecure, because Signal is pretty strong, transmitting the most sensitive information we have.
Ya ce wannan abin da muka gani na badakala muhimmin yanayi ne mafi girma da ya shafi tsaron ƙasa a Amurka. Duk da dai akwai abubuwa da bana son faɗi, amma a ce irin wannan magana mai mahimmanci na fita, aka samu akasi suka shiga hannun Rasha ko China, wanda haka mai yiwuwa ne suna iya baiwa Huti waɗannan bayanai na sirri.
And what this translates to is that if the Russians or the Chinese, and this may be likely, captured that information, they could have shared it with the Houthis.
Kuma wannan babban bala'i ne da ka iya haddasa mutuwa saboda sirrinmu ya fita, don haka wannan ba ƙaramin abu ba ne.
And that can very easily translate into dead sailors, into dead pilots.
Wannan batu dai ya janyo martani da sharhi daga ɓangarori daban-daban kuma ya bayar da mamaki. Masu nazari na ganin cewa zai iya dishashe nasarar da Amurka ta samu a harin da ta kai Yemen da kuma janyo muhawara akan ingancin tsarin ɓoye bayanan sirri tsakanin jami'an gwamnati.
A gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. To daga Amurka za mu je Najeriya. Gamayyar wata ƙungiya ta Coalition for Democracy and Development mai rajin tabbatar da dimokuraɗiyya ta yi kira ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta sanya wa jihar Zamfara dokar ta ɓaci na tsawon watanni 6 domin samun damar ɗaukar matakan shawo kan matsalolin tsaro da suka yi wa jihar da baibayi da ma karya dokokin dimokuraɗiyya da ake yawan samu a jihar. Ƙungiyar ta yi wannan kira ne jiya Litinin, inda ta kuma bayyana dakatar da ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara, wato 'yan majalisar dokokin jihar Zamfara har su 10, a matsayin abin da ya saba wa doka. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan gamayyar mai suna Coalition for Democracy and Development da ta bayyana kanta a matsayin wadda ke rajin tabbatar da demokuraɗiyya a Najeriya ta nemi shugaban ƙasar Najeriya da ya sanya wannan dokar ta ɓacin bisa la'akari da abubuwa da dama da suka bayyana da manyan koma baya a jihar ta Zamfara. Na tuntuɓi jagoran gangamin Ibrahim Yakubu da shugabar gudanarwar ƙungiyar ta rajin tabbatar da demokuraɗiyya ta ƙasa Esther Yusuf ta wayar tarho tare da tura musu saƙon karta kwana, amma ba su amsa kirana ba. Sai dai a cikin wata sanarwa da suka fitar sun bayyana cewa gwamnatin jihar Zamfara na sahun gaba a jerin jihohin da ke fama da taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, kana gwamnatin na take haƙƙin demokuraɗiyya ta ɓangarori da dama. To sai dai wannan roƙo bai yi ma gwamnatin daɗi ba, inda mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara Malam Suleiman Bala Idris ya ce 'yan ƙungiyar taron inna rududu ne masu yin suka don neman wata buƙata ta daban.
Wasu gungun mutane waɗanda ba su da aikin yi suna nan da yawa, sun dawo sun tare Abuja, suna bin ofis ofis, suna neman wane ne zai ɗauki nauyinsu, ko walau su yi ɓatanci ko su yi yabo. Duk wanda ka biya su daidai kuɗin da ka biya su daidai shi za su maka. Yanzu wannan ƙungiyar da ta kira kanta Coalition for Democracy and Development, in kai ɗin nan da ke magana ka kira su ka ce musu gashi ga wani abu na goro, ku je ku yabi gwamnatin Zamfara, ku ce abin da ake akan harkar tsaro.
Da gudu goben nan za su fito da wannan sunan da ka gani, saboda ƙungiya ce da ko rijista ba. Yau in ka kitse su ka ce su baka CAC na ƙungiyar, ba su da. To don haka magana ce ta banza. Lokacin da wannan gwamnati ta fara zuwa yanzu, sauƙin da aka samu a kan matsalar tsaro a jihar Zamfara ba a taɓa samun shi kamar wannan lokacin ba. Mun samu matsaloli na gaske akan wasu manyan hanyoyi da ake tarewa, musamman matafiya, kamar hanyar Tsafe da sauransu. Wannan duk sun zama tarihi yanzu.
Kazalika, daga cikin hujjojin da gamayyar ta ambato har da zargin tauye 'yancin faɗin albarkacin baki a mulki irin na demokuraɗiyya, inda a cewar gamayyar yanzu haka 'yan majalisar dokoki 10 ne aka dakatar a Zamfara har na tsawon watanni 13, abin da jagoran gangamin Ibrahim Yakubu ya kira da karan tsaye ga demokuraɗiyya. Duk da haka, mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara, Malam Suleiman Bala Idris, ya ce wannan lamari bai shafi gwamnan jihar ba.
Wannan ƙoƙarin da gwamnatin jiha take yi tare da haɗin gwiwan ita gwamnatin tarayya, sai dai in kira suke yi ga ita gwamnatin tarayya ta ayyana wa kanta dokan ta ɓaci, domin matsalar tsaro matsala ne da ke hannun gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ke da soja, gwamnatin tarayya ke da 'yan sanda, gwamnatin tarayya ke da DSS.
Sun ambato kamar ita gwamnatin jihar Zamfara ba ta ba da damar faɗa albarkacin baki saboda kamar an dakatar da 'yan majalisa kusan 10 saboda sun yi magana game da matsalar tsaro.
Koma kakakin majalisa da sauran shugabannin majalisa da sauran mambobin majalisa suna cin gashin kansu ne. To idan ɓangaren majalisa suna da matsala wadda har ta kai ga sun dakatar da wasu daga cikin mambobi, kaga ba za a zargi gwamna a ce ai tunda ba gwamna ne ya je dakatar da wasu membobin majalisa ba.
Gamaryar dai ta nemi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta sanya wa jihar Zamfara dokar ta bacin, domin ta haka ne kawai za a iya shawo kan matsalar tsaro da kuma take yancin demokuraɗiyya tun kafin a makara. Wannan kiran na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar mako 2 shugaban ƙasar ya sanya wa jihar Rivers dokar ta ɓaci bisa dalilai masu nasaba da rikicin siyasa. Haka ma wasu na kallon wannan matakin ba zai rasa nasaba da siyasa ba, kasancewar matsalar tsaro lamari ne da ya addabi jihohi da dama a shiyar arewa maso yammacin Najeriya, kuma alhakin yaƙi da ita ya rataya ne ga gwamnatin jihar da ma tarayya baki ɗaya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga neman a sanya dokar ta ɓaci a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya za mu je Kamaru. Yayin da lokacin zaɓen shugaban ƙasar yake karatowa, ƙungiyar masu fafutukar neman sauyi a yankin arewaci PCG
PC na samun goyon bayan waɗannan al'ummomin a duk sanda ake shirin zaɓen shugaban ƙasa, lamarin da ya kai ga a yau kusan ɗaukacin shugabannin jam'iyyun siyasa 'yan asalin arewaci sun ƙulla ƙawance da jam'iyyar da take kan mulki. A taƙaice dai suna mara wa Paul Biya baya domin ya yi ta ci gaba da alamaimaita. Bisa ga dukkan alamu kuma abubuwa ka iya canzawa a wannan karon, kamar yadda Hassana Ciroma, ɗaya daga cikin masu fafutukar kawo sauyi, ya nuna.
Nous avons décidé d'essayer de sensibiliser la masse. Comme par hasard,
Ya ce sun yanke shawarar ƙoƙarin wayar da kan talakawa, kwatsam kuma sai kirarsu ta samu karɓuwa. Babu ta yadda za a mutunta demokradiyya a tsarin da ke da'awar mulkin tsawon shekaru 43. A yau dai yankin arewacin Kamaru na nuna rashin jin daɗi da ba a taɓa ganin irinsa ba, hakan sanadiyar abin da masu fafutuka suka kira yin watsi da yankin da gwamnati ta yi. Sai dai wannan kira na PCGN da ta yi da a tashi a zabura ta haifar da bambancin ra'ayi tsakanin waɗanda suke zurfin tunani. Suleimanu Karamoko, sakataren wata ƙungiya ce mai fafutukar bunƙasa yankin arewacin ƙasa.
Est-ce que maintenant c'est un mouvement qui va juste être une organisation ponctuelle?
Ya ce shin wannan yunƙurin wayar da kan jama'a ka iya zama wata ƙungiyar siyasa ce nan gaba? Sai kuma ya ba wa kanshi amsa da cewa bisa ga dukkan alamu kome zai dogara ne akan burinsu da manufar da suka sa a gaba domin su samu cimma gaci. Ƙungiyar masu fafutukar neman sauyi a yankin arewaci na yunƙurin sabanta alƙiblar da za ta fuskanta a fagen siyasa, sai dai kuma domin samun damar karkatar da ƙuri'un jama'a, ya kamata da a fara samun haɗin kansu, kamar yadda Basit Louis, Wani mai yin sharhi a harkokin siyasa yake faɗa.
Il faudrait davantage qu'ils font un travail de fond en réussissant à
Ya ce abin da ya kamata su yi shi ne su daɗa ci gaba da wayar wa jama'a kai, kuma su yi ƙoƙarin samun haɗin kan duk masu faɗa a ji a fagen siyasa na yankin arewaci da duk Kamaru baki ɗaya, domin su samu gabatar da ƙorafe-ƙorafe na illolin da suka